Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ware kusan naira miliyan 2 don sake gyara ajujuwan makarantu a ƙananan hukumomi 40 da ke faɗin jihar. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf shi ne ya sanar da haka a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce hakan na cikin wata haɗin gwiwa ne ƙarƙashin hukumar bayar da ilimi a matakin farko ta SUBEB. Ya ce wannan shi ne kashi na farko na gina sabbin ajujuwan karatu na zamani ga ɗaliban a jihar Kano. Gwamnatin ta ce hakan na cikin wani ɓangare na kawo gyara a fannin ilimi a jihar bayan ya ayyana dokar ta ɓaci, inda ya ce za ta ci gaba da aikin kawo gyara a ɓangaren na ilimi. Gidajen mai guda 2,000 aka rufe a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan domin nuna adawa da shirin yaƙi da fasaƙaurin da hukumomi ke yi wa wasu dillalan man fetur. Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur Ɗahiru Buba ne ya sanar da hakan a ranar Litinin ɗin da ta gabata, lamarin da ya tilastawa masu ababen hawa sayen mai daga wajen 'yan bumburutu. Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta wato ta IPMAN na reshen jihar Adamawa, a Ɗahiru Buba, ya ce gidajen man sun daina aiki bayan da hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa ta kama tankunan wato tankokin mai ta kuma rufe wasu gidajen mai bisa zargin su da safarar man fetur zuwa maƙwabciyar ƙasa Kamaru. Masu sayar da mai a kasuwar bayan fage a ƙasashen Kamaru, Benin da Togo sun kwashe shekaru da dama suna dogaro da man fetur da iskar gas da ake yin fasaƙwaurinsu daga Najeriya. Ga dai ci gaban rahoton tattalin arzikin ƙasar.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da sayan takin noma na naira sama da biliyan 5 domin tallafa ƙananan manoma a jihar. Wannan na daga cikin matakan da gwamnatin Kano take ɗauka na bunƙasa harkar noma da kuma tabbatar da wadatuwar abinci a jihar. Mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Tofa ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na Facebook a ranar Talata. Dawakin Tofa ya bayyana cewa gwamna Yusuf ya amince a fitar da kuɗin tare da sayo takin ne a yayin da ya jagoranci taron majalisar zartarwar jihar na 15. Ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta IPMAN reshen Adamawa da Taraba ta bayyana ƙudurinta na ci gaba da yajin aikin da take yi. IPMAN ta bayyana cewa za ta ci gaba da yajin aikin da ta fara a Adamawa ba gudu ba ja da baya, duk kuma da cewar litan man fetur ɗin ta kai naira 2,000. Shugaban ƙungiyar IPMAN na jihar Alhaji Dahir Buba ne ya bayyana haka a wata hira da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan a Yola ranar Talata. Ya ce yajin aikin ya biyo bayan musguna 'yan IPMAN da kuma ƙwace musu motocin mai da kwastam ke yi ba bisa ƙa'ida ba. Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta jingina kundin da aka gabatar kan sabon mafi ƙarancin albashi a taron da aka gudanar ranar Talata a Aso Villa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na ƙasa, Muhammad Idris ne ya bayyana haka bayan taron majalisar a fadar gwamnatin tarayya. Dangane da batun mafi ƙarancin albashi, ministan ya tabbatar da cewa kwamitin da aka kafa ya miƙa rahoton aikin da ya yi. Kwamitin mafi ƙarancin albashin da aka kafa ya ƙunshi wakilan ƙananan hukumomi, jihohi, ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC da kuma gwamnatin tarayya. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Rukayya Muktar a labaran Rahma.
Kuna kallo tare da sauraron labaran ne kai tsaye daga nan Rahma TV farin cikin al'umma.